Salamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. In ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu iya ƙara samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Yanzu yanzun nan muka samu labarin cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da matar shi Hafsat Ganduje, wacce aka fi sani da Gwaggo, ana masu naɗin sarauta irin ta Yarabawa. Ku biyo mu domin jin wace irin sarauta ce kuma maya sunanta a taƙaice. Yanzu yanzu nan muka hango yadda ake naɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da matarsa Hafsat Ganduje, wacce aka fi sani da Goggo, inda muka hango su ana masu naɗin sarauta irin na Yarabawa, yayin da shi ake naɗa shi sunan sarautar tashi Yeye Arefiwajoye, ita kuma matar shi Hafsat Goggo Ganduje, yayin da ake naɗa ta ita kuma Arefiwajoye, ita babu Yeye a cikin sarautar tata. Sai dai yanayin naɗin sarautar da aka yi masu, sunan sarautar nasu ya kusa zuwa daidai, domin kuwa inda ya sha bamban ɗan waje kaɗan ne, wajen da shi Yeye, ita kuma Arefiwajoye. Wannan yanayi ya nuna mana cewa abu ne wanda aka yi shi da Yarabanci, wanda mai sauraron mu in Bahaushe ne bai san Yarabanci ba, ba lallai ya gane wanne abu ake nufi ba da wannan kalma Yeye Arefiwajoye da kuma Arefiwajoye. To wannan al'amari mu kanmu ya yi mana tsauri don ganin cewa an naɗa su wannan sarauta, kuma ba mu san sanadin da ya sa aka naɗa su wannan sarauta ba. Sai dai mun hango Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa ana naɗa su wannan sarauta ta kai tsaye a ɓangare kuma na Yarabawa. Hakikanin gaskiya wannan sarauta muna ganin cewa ta haɗa jibi da siyasa, ba wai iya sarautar kaɗai ba ce. Don ganin cewa ai gwamna ne shi da matarsa, to akan me ba a ɗauko wani ɗan gari ba an haɗa shi da gwamnan, ko kuma an haɗa shi da ita matar an masa sarautar? Ya zama wajibi mu gano cewa wannan wace irin sarauta ce da aka yi masu a kuma ɓangaren Yarabawa, ko kuma mu ce gabaki ɗaya ita sarautar ma ta Yarabawa ce, don ku ba ta Hausawa ba ce, domin ko sunan sarautar idan ka tsinkaye za ka gane cewa a lalle wannan fa sunan na Yarabawa ne. Babu wata sarauta da ta fara da Yeye Arefiwajoye a ɓangaren Hausawa. Sai dai abin da ba mu sani ba guda ɗaya kuma abin tambayar ma'anan shine, dama can Ganduje ya haɗa jibi da Yarabawa ne, ko kuwa dama can ya san Yarabawan ne, ko kuwa suna da wata kyakkyawar alaƙa dangane da shi da Yarabawan? To wannan ita ce tambayar mu a nan wajen. Idan kuma har ba haka ba ne, to menene dalilin yi mai wannan sarauta da aka yi ta kai tsaye, wanda babu ma wanda ya san za a yi mai wannan sarauta sai a wajen naɗin sarautar yanzu da muke hangen su lokacin da ake naɗa su wannan sarauta da shi da matarsa? Wannan lamari ya yi matuƙar tsawon mutane don ganin cewa ba a san da wannan sarauta ba, kuma ba a san me ake nufi da wannan sarauta ba. A matsayinmu na Hausawa aka ce an yi wa mutum sarauta a ɓangaren Yarabawa, to dole ne akwai wani abu a ƙasa wanda kuma mu ba mu san da shi ba. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. Amma dai har yanzu tambayar mu anan shine, wannan wace irin sarauta ce? To amma muna nan da kawo muku kowace irin sarauta ce da mun samu za ku ji mun kawo muku, mun kwankwasa muku ƙofa har inda kuke. Ku ci gaba da yi mana like, sannan ku ci gaba da yi mana comment don ganin cewa kuna tare da mu. Mata nan ne kaɗai za mu samu damar sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta masu sauraron mu ci. Mun gode.